Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga duk wani ɗan baiwa ko ‘'yar baiwa da take so ko da yake son koyon crypto a 2026. Ku yi ƙoƙari ku kalli wannan bidiyon, zai amfane ku. Abu na farko, muna buƙatar mu canza mindset ɗinmu. Mu fahimci cewa ana samun kuɗi a intanet. Sannan abu na biyu, mu fahimci cewa yana buƙatar aiki, ba wai kuɗin banza ake samu ba. Idan ka fahimci wannan, abu na gaba shine kana buƙatar ka shiga makaranta mai inganci don a koya maka wannan ilimi ɗin. Misali, makarantar Bitkova Academy. Idan ka samu daman shiga makaranta kamar Bitkova Academy, ka yi ƙoƙari ka fahimci basics na kasuwa. Ka san menene kuɗi, tarihinsa, menene crypto, menene blockchain, yadda wallet yake aiki, yadda ake yin P2P da sauransu. Sa'annan lokacin da aka shigo fundamental analysis, ka yi ƙoƙari ka fahimci ya ake fundamental na project don a san ingancinsa. Sa'annan abu na uku, idan aka zo ɓangaren technical analysis, kada ka yi wasa da support da resistance da kuma yadda ake zana su, musamman trend line. Daga nan ka mai da hankali sosai wajen fahimtar chart pattern, saboda a nan ne asalin kuɗin suke a cikin kasuwa, saboda wannan shine yaren technical analysis. Idan aka rufe wannan ɓangaren, sai ka mai da hankali akan risk management, ya ake tattalin jari a kasuwa. Idan ka fahimci wannan ɓangaren, daga nan sai ka je ka koyi psychology, ma'ana ka inganta psychology ɗinka a cikin kasuwa. Da zarar an kammala wannan ɓangare, an gama trading, abu na gaba shine kana buƙatan ka samu system da zaka riƙa trading da shi. Misali, zaka riƙa ɗaukan trade ɗinka akan support, ka fita a resistance, ko kuma zaka yi amfani da indicator, misali a lower band ka fita a upper band na Bollinger. To idan ka fahimci wannan abun, abu na gaba shine kana buƙatar ka zo ka yi backtesting. Backtesting shine ka ɗauki wannan ilimi ɗin ka ɗaura shi akan abun da ya faru a baya a kasuwa. Shin zai bada riba ko ba zai bayar ba? Idan ka gama backtesting ɗinka na misali wata ɗaya ko sati 2, daga nan sai ka shiga demo trading. Demo trading abun da yake nufi shine za ka yi amfani da kuɗin wasa ka yi trading da shi. Wannan yana taimakawa sosai saboda kana fara simulating na yadda kasuwa yake a zahiri. Misali, idan muka ɗauki kamar Bybit, za ka ga cewa suna iya baka dala 20 ko 30 ko 50. Abin da nake bamu shawara a nan shine kada ka je kana ɗaukan dala 1,000, 5,000, 10,000 ka yi demo. Ka ɗauki iya exact amount da za ka yi amfani da shi wajen yin trading. Misali, ina so na fara trading da dala 20. To idan ka zo demo trading ka karɓi dala 20, sai ka yi ƙoƙari ka ga ya za ka shiga, da dala nawa za ka shiga, dala 5, dala 10, dala 20 da sauransu. Idan ka yi demo trading ɗinka na wasu 'yan satuttuka ko wata ɗaya zuwa 2, ka ji cewa ka gamsu da system da ka gina da kuma ribar da kake samu a cikin kasuwa. Daga nan sai ka ɗauko kuɗin gaskiya ka fara trading da shi, misali dala 5 ko dala 10. Ka ɗauki kuɗin da ba zai hana ka bacci ba, kuɗin da ba za ka je kana wallahi tallahi da mutane ba, wannan kuɗin shi ake baka shawaran ka fara trading da shi. Sa'annan a hankali a hankali kana yi kana ƙara fahimtar kasuwa da wannan dala 5 ɗin. Dalilin fara amfani da ƙaramin kuɗi wajen fara trading shine ko da ka yi kure, za ka iya gyara wannan kure ɗin kuma ba zai cutar da kai ba. Amma idan ka ɗebo kuɗaɗe masu nauyi ka ce za ka fara trading da su, to kowane kuskure da kai.